Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada aniyarsa na marawa 'yan takarar jam'iyyar APC zalla baya a zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin tarayya za ta samar da kyamarorin tsaro a titunan jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja. Jam'iyyar APC a Kaduna ta musanta batun siyan katin zaɓe kamar yadda jam'iyyar PDP ta yi zargi. 'Yan sanda sun rufe babbar sakatariyar jam'iyyar NNPP a jihar Borno tare da zuba jami'an tsaro masu yawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 27 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce 'yan takarar da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC kaɗai zai mara wa baya a zaɓen shekarar 2023. Buhari ya bayyana haka ne a sanarwar da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya sanya wa hannu a ranar Laraba. Sanarwar ta ce Buhari zai goyi bayan 'yan takarar jam'iyyar ne kaɗai a zaɓen shekarar 2023, kuma su kaɗai ba tare da goyon bayan wani ɗan takara daga wata jam'iyyar ba. Ya ce hakan ba yana nufin yana sukar ko kushe wani ɗan takara da ke wata jam'iyyar ba ne, illa ganin yadda wato ganin ya mara baya har jam'iyyar sa ta samu nasara. A yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC na ficewa tare da samun tikitin takara a zaɓen da muke tunkara. Daga cikin 'yan siyasar da suka nemi tikitin takara a wasu jam'iyyun akwai makusanta ga shugaba Buhari da wasu da suke da alaƙa ta kud da kud da shugaba Buhari. Al'amarin siyasa a Najeriya na ci gaba da zafafa yayin da ya rage ƙasa da watanni 7 a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar shigar da kamfanoni masu zaman kansu a aikin layin dogo da ake yi daga Kano zuwa Kaduna. Hakan kuma gwamnatin za ta yi koyi da gwamnatin Kano wajen sanya kyamarorin tsaro a layin dogo domin samar da tsaro kamar yadda gwamnatin Kano ta yi amfani da kyamarorin tsaron a dajin Falgore. Ministan sufurin jiragen ƙasa a Najeriya Alhaji Mu'azu Sambo shine ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa da ya gudana a fadar gwamnati da ke Abuja ranar Laraba. Ministan ya ce gwamnatin ta fara tunanin shigar da kamfanoni masu zaman kansu ne domin kammala aiki cikin lokaci da aka tsara. Ya ƙara da cewa gwamnatin na duba hanyoyin da za ta yi amfani da fasahar zamani wajen samar da tsaro a wato ga matafiya da ma'aikatan jiragen ƙasa. Ministan ya ce gwamnatin za ta yi koyi da gwamnatin Kano ganin yadda ta yi amfani da kyamarorin tsaro a dajin Falgore domin samar da tsaro a layin dogo. Gwamnatin za ta shigar da kamfanoni masu zaman kansu cikin aikin ƙarƙashin tsarin Public Private Partnership wato PPP. Tun a baya majalisar zartarwa ta amince da aikin layin dogo daga Kaduna zuwa Kano wanda aka fara shi. Majalisar zartarwa ta amince da ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin gyaran layin dogo ga wuraren da aka samu matsala musamman daga Kaduna zuwa Abuja. Gwamnatin jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ƙaddamar da wani kwamiti domin shawo kan yawan shaye-shaye da ke faruwa a jihar. Gwamnan ya ƙaddamar da kwamitin ne a ranar Laraba bayan samun wani rahoto a kan ƙaruwar masu shaye-shaye a jihar. Rahoton da aka tabbatarwa da gwamnan ya tabbatar da cewar mata aure da 'yan mata na da kaso mai yawa daga cikin waɗanda ake samu suna ta'ammali da kayan maye. Ya ce hakan ya haifar da ƙaruwar laifuka da cututtuka da talauci wanda mutanen jihar ke fuskanta a yanzu. Kwamitin da aka kafa zai yi aiki ne ƙarƙashin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA. Sannan gwamna ya yaba wa shugaban hukumar na ƙasa wajen ganin an rage yaɗuwar kayan maye a cikin al'umma. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube Mujallar Matashiya da Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta musanta batun siyan katin zaɓe tare da roƙon al'umma da su yi watsi da zargin. Sakataren jam'iyyar APC na Kaduna, Yahaya Fati, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Laraba. Ya ce babu yadda za a yi ya siyan katin zaɓe domin sabuwar dokar zaɓe da aka gyara ba za ta bari siyan katin zaɓe ya yi tasiri a zaɓen da muke tunkara ba. Jam'iyyar ta yi watsi da batun siyan katin zaɓen tare da buƙatar jama'a da su yi watsi da zargin. Jam'iyyar PDP ce ta zargin 'ya'yan jam'iyyar APC na siyan katin zaɓe a Kaduna akan kuɗi ₦10,000. Jam'iyyar PDP ta buƙaci hukumar hana sha da wato hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC da gudanar da bincike tare da isar da ƙorafin gare ta. Jam'iyyar PDP ta ce ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC ya fitar da maƙudan kuɗaɗe tare da fara siyan katin zaɓen jama'ar jihar akan kuɗi ₦10,000. Jami'an 'yan sanda a jihar Borno sun rufe helkwatar jam'iyyar NNPP a jihar a yau Alhamis. Rahotanni sun ce an rufe babbar sakatariyar jam'iyyar ne tare da kama ɗan takarar majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta tsakiya. An kama ɗan takarar sanata mai wakiltar Borno ta tsakiya a jam'iyyar NNPP Atom Muhammad Maigira bayan ƙin amsa gayyatar 'yan sanda da suka yi masa. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP na jihar Borno, Dr. Umar Alkali, ne ya tabbatar da hakan yau a Maiduguri, babban birnin jihar. Jami'an 'yan sanda sun rufe sakatariyar jam'iyyar bisa umarnin hukumar UDMP ta jihar Borno. Sai dai hukumar bata bayyana dalilin rufe sakatariyar jam'iyyar ba, amma an hangi jami'an tsaro masu yawa, wato masu daƙile hargitsi a yankin ginin. Idan ba a manta ba, sanatan Kano ta tsakiya kuma ɗan takarar sanata a jam'iyyar NNPP, Malam Ibrahim Shekarau, na tuntuɓar masu ruwa da tsaki a siyasar gidansa domin duba yiwuwar ficewa daga cikin jam'iyyar. Ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Zamfara sun nuna damuwarsu ga gwamnati akan rashin fara biyan su mafi ƙarancin albashi ₦30,000. Ƙungiyar NLC da TUC sun ce gwamnatin jihar bata ɗauki hanyar fara biyan ma'aikata ₦30,000 mafi ƙarancin albashi kamar yadda doka ta bayar da dama ba. Sakataren ƙungiyar NLC Ahmad Abubakar da sakataren ƙungiyar TUC Sani Kwatarkwashi su ne suka bayyana koken a wata sanarwa da suka fitar yau Alhamis a Gusau, babban birnin jihar. Ƙungiyoyin biyu sun ce sun fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki da manya-manya a ƙungiyar domin ganin gwamnati ta tabbatar da sabon tsarin albashin. Ƙungiyoyin sun yi zargin gwamnatin jihar da jan ƙafa wajen ganin ta kammala duk
Shirinta tare da fara biyan mafi ƙarancin albashin. Sannan sun roƙi mambobin ƙungiyar biyu, wato ƙungiyoyin biyu, da su ƙara haƙuri, kuma nan ba da jimawa ba za su tabbatar an aiwatar da sabon tsarin albashin a jihar. Masu kallon mu duka daga wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki, Amur Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.